Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya da comment ɗinku akan lectures ɗina. A koda yaushe observations ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a gurina. As we know, nobody is perfect. Kamar yadda kuka sani, mun yi bayani akan work, energy and power, sai muka fara da work, that is aiki, yanzu mun dawo energy. Abin da yana da rikitarwa ga ɗalibai sosai, bambanci shi menene energy, menene work, aiki, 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 kowanne yana da nashi. A wannan energy, shi yanzu idan ana magana akan energy, ana magana akan me yasa aka yi aiki, akwai dalilai. Abin da nake so mu sani ko yaushe, physics wani abu ne ya zo ya yi mana bayanin yadda duniya take tafiya. Shine physics. Duk abin da za a sanar da kai physics, ka riga ka san shi, sai dai amma bayanin ya ya faru, me yasa ya faru, shine physics. Ya abin yake faruwa shine physics. Ka san ya yake faruwa. Za mu je akan energy ɗin nan. Muka ce energy. Duk wanda ya san wannan tun primary school ɗinmu, da an yi magana energy, menene energy? Energy is the ability or capacity to do work. But in this case muna iya mu ce ai energy is the capacity to do work. Yayi. Energy is the ability to do work. Yayi. A me yake nufi? Aka ce energy is the capacity to do work. Menene kenan? Ana nufin energy wani ƙarfi, wani yanayi wanda ke wani abu, wani yanayi wanda ke iya sa a yi aiki shine energy. Kenan aikin ba haka kawai ake shi ba, akwai abin da ke sa a yi aikin, shine energy. Sannan wannan energy duka duniyan nan da shi take tafiya yanzu. In dai duniya bata tafi da wannan energy ba, ta tafi da wannan. In bata tafi da wannan ba, ta tafi da wannan. Shine yake faruwa sosai gaba ɗaya yanzu. Amma za mu gane idan muka gano 'ya'yan shi, ka ce forms of energy. Idan muka ce forms of energy suna da yawa sosai, amma bari mu ɗauki guda biyar. Akwai na farko ana kiran shi mechanical. Na farko ana kiran shi mechanical energy. Akwai na biyu muna kiran shi heat or thermal energy. Akwai na uku, kowa ya san shi, wanne ne? Electrical energy. Akwai wani bayan electrical energy, muna iya cewa atomic energy. Bayan shi bari mu rufe da na biyar, sai mu ce da sukan kira, akan ce solar energy, amma yanzu ya canza, baban nan shi za mu ɗauka ko shugaban, menene? Renewable energy. Bari mu ce etc da sauransu da sauransu. Duka wa'annan suna cikin energy mai matuƙar muhimmanci. Na farko muka ce mechanical energy. Mechanical energy, energy ne wanda da shi muke rayuwa. Energy ne wanda ke sa mutane su tsaya, wanda abubuwa ke tafiya. Me yasa mota take tafiya? Me yasa abu yake juyawa? Me ya aka yi wannan capacity juyawa abubuwa shine mechanical energy. Idan muka ce heat or thermal energy in brief, mun san zafi ana kiran shi heat ko a kira shi thermal. Ko riƙe zafin ake kira, aka kira heat zafi ko kuma thermal energy. Idan muka zo gare shi zamu ga yanda zafi yake affecting wasu abubuwa. Electrical energy harkar wuta ce, ya take tafiya, ya take dawowa, za mu san wannan. Atomic energy shi kuma harkar wa'yancan da muka sani, hanyar da zaka ga atomic bomb, sai a ce irin atomic bomb ya aka yi, akwai element element ɗin da ake amfani da su a yi wannan, za mu san wannan in mun haɗa da chemistry. Da renewable energy shi ko energy ne wanda naturally akwai shi ko da yaushe kuma muna iya samun shi, kamar irin su hasken rana, irin su iska, irin ruwan da ke gudawa, shine renewable energy. Amma kowanne za mu ɗauki ɗaɗɗaya ɗin shi mu yi bayanin shi insha Allah. Za mu fara da mechanical energy. Tun da mun ce wannan mechanical energy yana da matuƙar muhimmanci saboda mai rabuwa biyu yayi, menene shi? Sai mu ce types of mechanical energy. Abin da yasa Ni kaina ina so in yi bayani akan waɗannan types na mechanical energy. Saboda me? Saboda wasu student sukan yi haɗa types of mechanical energy tare da forms of mechanical energy. Menene types ɗin shi? Na farko akwai potential energy, na biyu akwai kinetic energy. Daga yau kar a sake ce ma kawo types of energy ka ce potential energy ka ne, a'a. Me yasa? Kenan potential energy da kinetic energy ba duka under energy suke ba, su ƙanana ne, ɗiyan wane ne? Mechanical energy. Shikenan. So sai mu san cewa menene wannan wai potential energy ɗin da ake cewa, kuma menene wannan kinetic energy ɗin da shi ma ake cewa. Daga definition na wannan potential energy, aka ce potential energy is the energy by virtue of its position at rest. Haka nace? Is the energy by virtue of its position at rest. Is the energy by virtue of its position at rest. Me ake nufi? Ana nufin wani energy na wanda idan abu na tsaye wuri guda bisa wani height, shine wannan potential energy. Kenan idan abu yana sama kuma ya tsaya wuri guda inda yake, ya zama ne yana possessing potential energy. Shi yasa a formula akwai hanya guda biyu da textbook ake amfani da shi. Wani wuri za ku ga ana yi muku haka PE. Me ake nufi da PE? Potential energy. O ana yin shi haka, energy din in P, duk ɗaya ne. Potential energy, potential energy, duk wanda muka ɗauka yayi. Sai mu ce menene formula samu wannan potential energy? Aka ce is mgh. Wannan ita ce formula samun potential energy. Ba za mu yi mamaki ba idan muka ga ta zo haka. Me yasa? Saboda mun san duk abin da aka ce ya yi tsaye, dole yana da nauyi. Sannan wannan abin dole akwai acceleration due to gravity. Me yasa? Saboda idan ba don da wannan gravity ba, ba zai iya tsayawa inda yake ba, inda aka tsayar da shi ba. Sannan yana da certain height inda ya yi covering lokacin da yake tsaye ɗin nan. Kenan wannan formula ta yi daidai da formular mu ta biyu ta samo work. Amma idan an tambaye ka work, an baka mass, an baka acceleration due to gravity, an baka height, ka samo, amma me ka samo? Work done. Amma idan aka baka ta potential energy, shi ake nema, an baka mass, an baka acceleration due to gravity, an baka height, me ka samo? Potential energy. Sai ku riƙe. Kun ga wannan ya zo ma da sauƙi. Da an ce ma formula work done, ka san guda uku ne. Ta farko ta ce work done equals to force times distance. Ta biyu ta ce ma work done equals to mgh. Ta uku ta ce ma work done equals to force times distance cos theta, ko force cos theta times distance, duk ɗaya ne. Kenan ka tuna da wannan. Don haka yanzu tun da mun san formula shi, bari mu je mu san menene kinetic energy. Sai mu ce na biyu shi kuma, wai menene wannan kinetic energy ɗin? Sai aka ce muna kinetic energy menene shi? Sai aka ce is the energy by virtue of its position in motion. Kun ga bambanci? Shi ko aka ce ai wani energy ne ta hanyar menene? Idan abu yana motion. Me ake ce ma motion? Motion is the change of position from one point to another with time. Duk abin da ya canza, idan ina tafiya a physics, ba mu ba a physics ba walking ake kiranta ba da Turanci, a physics ne ake kiranta motion. Duk abin da ke juyawa a physics ne ake kiran shi in motion, motion ake kiran shi, tafiya. Don haka kenan a wannan kinetic energy, shi wani energy ne wanda ake iya samowa ta hanyar abu idan yana tafiya. Ba za mu taɓa ruɗewa ba idan muka tuna potential energy, energy ne abu na tsaye. Kinetic energy, energy ne idan abu na tafiya. Wannan babban example ɗin da za ka gane wannan guda biyu ɗin, simple pendulum.
Mun san pendulum na practical idan muka zo practical physics. Menene pendulum? Kai ne nan tsaye, amma lokacin da kanka tsaye ka rike pendulum ɗin, idan ka rike shi a wannan level, ai yana da certain height. Kuma me yasa aka rike shi? Yana da mass already, yana da nauyi. Sannan menene acceleration due to gravity din da ke amfani da shi? A wannan position potential energy is maximum, akwai shi. Amma idan ya zo nan, lokacin da yake tafiya a wannan position, shi kuma me ke gare mu? Tun da tafiya yake yi, sai mu ce muna da kinetic energy maximum lokacin da yake tafiya. Amma idan ya kai can, duk abin da ka tura, ka iya ganewa, idan ka saki pendulum da nan inda ka sake shi, can inda ya je ka ba da tafiya yake dawo ba, dole sai ya tsaya, ko da within a half second ne. Tsayin da zai yi can ma yana da ni, muna da potential energy maximum. Kuma kenan through simple pendulum kakan iya ka gano, ai lokacin da na rike yana possession potential energy, ina sakin shi lokacin da yake tafiya yana possession kinetic energy, yana isa can kan ya juyo, tsayin da zai yi ya sake samun potential energy. Amma a lokacin da mun rike shi, akwai kinetic energy? Babu. Sai a ce malam, kinetic energy is zero. Lokacin da yake tafiya, akwai potential energy? Babu. Sai mu ce potential energy a wannan position is zero. Lokacin da ya tsaya can kan ya juyo, akwai kinetic energy? Babu. Sai mu ce kinetic energy is zero. Saboda haka a wannan sai mu iya mu gano cewa potential energy, energy yana tsaye wuri guda, kinetic energy lokacin da yake tafiya. Muna da formula da muke iya samu shi ma wannan kinetic energy. Wace formula ce? Sai mu ce KE, shi ma kamar wancan, KE is equals to a half mv square. Sai mu riƙe formular samu kinetic energy is a half mv square. Me yasa? Saboda akwai mass ga duk abin da ke tafiya, sannan akwai ni velocity. Ba don da gudun ba, ai da ba za mu ce yana in motion ba. Saboda haka daga yanzu sai mu riƙe potential energy da kinetic energy. Menene? They are types of mechanical energy. Na farko kenan. Na biyu, menene bambancin su? Potential energy, energy in yana wuri ɗaya at certain height. Menene kinetic energy? Energy in motion, lokacin da yake tafiya. Sannan kar mu manta da SI unit, SI unit of energy gaba ɗaya menene? Of energy is joules. Don haka kenan da work done da energy suna sharing SI unit ɗaya. Menene work done? SI unit is joules. Energy shi ma SI unit ɗin shi is joules. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing da YouTube channel ɗina domin samun videos ɗina. Comment ɗinku suna da matukar muhimmanci. Idan akwai wani observation ko wani shawara, muna neman shi a comment section. Insha Allah, our next lesson za mu yi yanda ake calculating potential energy da kinetic energy, sannan mu je ga heat or thermal energy and the rest. Thank you.